Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa fi ma duna khamsi zawdin sadaqatu min al-ibli. Manzo Allah ya ce idan raƙumai ba su kai ƙwaya biyar ba, manzo Allah ya ce babu zakka a kansu. Da haka raƙumi ɗaya babu zakka a kan shi, raƙumi biyu, uku, huɗu duk babu zakka a kansu. Sai lokacin da raƙumi ya kai raƙumi biyar za a cire masa zakka, zawa da tinkiya ƙwaya ɗaya. Walaysa fi ma duna khamsi awaqin sadaqa. Manzo Allah sannan kuma dirhamin da bai kai ukiya biyar ba shi babu zakka a kansa. Ukiya ɗaya shine dirhami 40. To kaga ukiya biyar shi za ka dirhami 200 kenan. Manzo Allah sai to duk dirhamin da bai kai dirhami 200 ba babu zakka a kansa. A yanzu shine gram 595. Idan aka samu asalin a azurfa, ɗanyar azurfa clean pure da babu mix a jikinta, sai ta kai gram 595 sannan zakka take hawa kanta, za a bayar 1/40, shine haƙƙin Allah a ciki. Walaysa fi ma duna khamsati awsiqin sadaqa. Manzala ce kuma sannan babu zakka a amfanin gona da bai kai wusuki biyar ba. Kowane wusuki ɗaya kwano 60 shine sa'i 60, kwano 60. Kaga wusuki ɗaya, wusuki biyar shine kwano 300. To in dai bai kai kwano 300 ba babu zakka kashi. A yanzu malamai suka ce shine ya kai kilogram 653. Idan ka auna shinkafarka ko hatsinka ta kai 653 kilogram, to za ka raba, za ka ba da 1/10 idan ruwan sama ne ya shayar. Idan ka yi wahala da borehole da sprinklers za ka ba da 1/20. Da haka wannan shine ababen da suke kan zakar dabba da kuma abin da yake kan zakar dukiya da amfanin gona. Akwai riwayar Bukhari hadisi na 1400.